Wannan ita ce gada ta tada tsakanin karamar hukumar Mashegu da Kontagora. Kuma kamar da kuke gani, ibtila'i ya faɗa mata sakamakon ambaliyar ruwan sama ta dare gida biyu. Menene ya sabbaba karyewar wannan gada ɗin? An ce ita wannan gada gaba ɗaya hanyoyinta sun lalace, ta yanda idan ruwa ya zo yana zaizayar ita wannan gada. An ɗauki shekaru da yawan gaske gwamnati tana kallo bata gyara ba, har da wanda ya gama gwamna ɗan ƙaramar hukumar yankin kwata-kwata bai gyara wannan waje ba. Idan motoci suka zo sai dai su bata cikin gonaki su wuce saboda lalacewar hanyoyin. To ya kuma ruwan sama, haka ne sababa karyewar wannan gada ɗin. Bari kalli bidiyon yadda mutanen ƙaramar hukumar suke cikin damuwa game da karyewar wannan gada wacce take sauƙaƙe masa sufuri daga ƙaramar hukumar Mashegu zuwa Kwantagora, daga Kwantagora zuwa ƙaramar hukumar Mashegu.
Wannan gada ita ce gadan babban rami da ke cikin ƙaramar hukumar Mashegu. Gada ce da take zama mahaɗa a tsakanin ƙaramar hukumar Mashegu da wani ɓangare na ƙaramar hukumar Kwantagora. Sannan wannan hanya hanya ne da ke zama kusan mahaɗa tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, musamman kudancin Najeriya ta ɓangaren kudu maso yammacin Najeriya, ma'ana ɓangaren Yarbawa kenan. Wannan hanya na Kwantagora zuwa Makera ta ɗauki lokaci mai tsawo a lalace, wanda al'umma suka daɗe suna kokawa na ganin cewa an kawo masu ɗauki. Duk da lalacewan wannan hanya, al'umma kan yi ƙoƙari na ganin sun bi hanyar a cikin wannan yanayi, amma sakamakon karyan wannan gada ya haifar da tsaiko koko ya tsaye da lamura cak.
Wannan gada ta kare, abinda a tasirin ta babban tasiri ne, saboda Kebbi, Zamfara, Sokoto duk suna bi wannan hanya suna wucewa suna zuwa kasuwancin su cikin Kurmi, da kuma mutanen Neja gaba ɗaya yawancin su daina ne ake bi, ba wani wuri ake yi ba, wata hanya wadda ya kamata a bi in ba nan ba. To kuma Allah ya sa ta riga dai ta yanke a yau, an kai an cimma adadinta. Muna neman gwamnatin Bago mai mutunci, mai alfarma, mai tausaya ma talakanta, to don Allah ta tausaya ta dube mu da idon rahama, ya turo tawaga ko ya zo da kai ne a nan babban rami, ya dai san wurin ba sai an gaya mai ba. Umar Igadi yana bakin ƙoƙarin shi, amma abubuwan sun fi ƙarfin shi. Maganar kasuwanci, maganar noma, maganar wani ci gaba, wallahi babu ci gaba, saboda hanyar nan ita ce a ci gaban wannan yankin, to kuma babu ta. Muna neman a gyara. Muna neman gwamna Bago ya taimaka ya gyara. Mun san yana iya, kuma shi mutum ne mai yi, mun san yana yi kuma mun gani yana yi, amma don Allah da Annabi ya taimaka muna daga Kwantagora zuwa Makera ya duba mu.
Karewan hanya ya shahe mu da dama, ya shahe 'yan kasuwa, ya shahe direbobi, ya shahe dukkanin musulmi wanda yake bi hanya, har wanda ba musulmi ba. Duk wanda yake bi hanyar nan, wannan hanya, karewan wannan gadan ya dame shi. Don tun jiya mun zo mun yi lodi, gashi ba hanya. Yanzu gashi kaya mutane yana tattalin lalacewa, ɗanyun kaya ne, gyaɗa ce muka ɗauko ɗanya, tana neman lalacewa cikin mota. So don Allah muna kai kukanmu ga gwamnati, don Allah gwamnati ta dubi halin da muke ciki, don Allah ya taimaka mu a duba mu, don Allah ya gyara mu hanya.
Wanga hanya kan baya da kyau, tunda ko bayan wannan garan akwai garan kawo mu shi ma ya fara yankiya, akwai na ƙaramin rami shi ma ya fara yankiya. To kaga dai gara uku kenan waɗanda suna da matsala, don su ko yanzu ko yanzu ko gobe, ko yanzu ko yanzu ko gobe ko gobe suna iya yankiya gaba ɗaya. To don Allah muna neman agajin gaggawa a gyara mana su, a dan taimaka mana a gyara mana, saboda nan hanyar cin abincin yara da ƙanana da manya, kaga ba wani bai samu abincin da zai ci. Ba mu da dai hanyar nema dai sai tuƙin ga. To in babu kuma kaga mu namu hanyar kaga ya mutu in babu hanya. Ba mu da hanyar da za mu ci abinci, ya za mu ci da iyalanmu babu. To ya kamata a dan taimaka a gyara mana.
Don Allah, don girman Allah, tun daga shugaban ƙasanmu Tinubu zuwa ga Bago, ciyamominmu da sauran sanatocinmu da sauransu, dukkanmu jama'a su duba kukanmu su tausaya mana. Mu ba wasu da muke duba bayan Allah da ya halarce mu da manzansa sai.
Ɗaya daga cikin 'yan wannan karamar hukumar mazauna Legas ya nuna damuwarsa ƙarara game da yadda shugabannin arewacin Najeriya ba su damu da yankinsu ba. Shi da yake a Legas ya ga yadda gwamnan Legas da yadda shugaban ƙasa suka mayar da hankali wajen gina yankinsu. Babu wata hanya ƙarama ko babba face sun gyara ta ko sun samar da ita, a daidai lokacin da mu kuma namu suka shagaltu da abubuwan da ba haka ba, har da yunkurin tallata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ya zarce a matsayin shugaban ƙasa a karo na biyu. Bari in saka muku sautinsa cikin saƙon da ya aiko mini.
Salamu alaikum. Salamu alaikum warahmatullah. Wato wannan hanyar da ka gani malam, hanya ne wacce ta ɗauko daga abin da ya ƙunshi ɓangaren Kwantagora, abin da ya kama Makera a cikin jihar Neja. To wannan hanya Ta kai kusan shekara 15 tun kafin ma mulkin Buhari da wannan hanya da lalacewanta. Amma saboda zalunci, hatta wancan tsohon gwamnan da aka yi shekara 8 yana mulki, ɗan jiha, ɗan ainihin Kwantagora ne, amma saboda zalunci irin nasu, wallahi malam, su gyara hanyar nan ba. Yanzu wannan ibtila'i aka samu na ruwa, wannan gadan ta karye, ba shiga ba fita, dukiyoyi an yi hasara dukiyoyi. Kafin wannan gadan ta karye malam, cikin gonaki ake bi ana wucewa saboda lalacewa irin ta gwamnatin jihar Neja. Amma har yanzu an kasa ɗaukan kowane mataki. Abubuwa na tirela ta biyo ɗauke da kaya ta faɗi, dukiya su yi hasara, harkar noma ta lalace, harkar kasuwanci na fita da kaya da hanyoyin da suke lafiya lau. Duk sati tirelolin da suke zuwa su loda kaya su yi Lagos, su yi Port Harcourt, Onitsha, wake da sauransu. Amma duka wannan kasuwanci malam ta riga ta lalace saboda sanadiyar rashin hanya. Alhalin kuma an ce kuma akwai gwamnati. Yau ko dabbobi ake mulki malam iya kashe haka, dukiyoyi sun salwanta. Amma kuma har yanzu malam da nake maka wannan magana, har yanzu mutanen wannan yanki har yanzu suna tare da gwamnatin APC, suna bin gwamnatin APC ka'in da na'in da zumman suna son APC tun lokacin mulkin Buhari har zuwa yanzu APC suke. Amma ka duba ga har yanzu babu wani abu wanda za a ce musu yau gashi wanda za a yau in ka tashi daga Kwantagora abin da ya kama har Mokwa babu hanya, shine ya kama abin da ya har zuwa Bidda. Amma kaji gwamna yana magana wai shine campaign coordinator na Tinubu. So dalilin da yasa muke so a watsa, idan Allah Ubangiji ya taimaka ta kai inda ake so, ko Allah Ubangiji ya sa a samu mataki na gaugawa, saboda babu hanya yanzu. Aka samu mataki na gaugawa, Allah ya taimaka aka gyara hanyar, kaga insha Allah ko babu komai za mu samu lada a cikin wannan yanayin. Dalilin da yasa na turo maka kenan. Dan wallahi malam, mu nan da muke jihar Lagos malam, idan kaga irin aikace aikacen da ake yi daga karamar hukuma har duk wata hanya da kake gani a nan jihar Lagos, babu irin aikin da ba a yi. Triliyon daloli ake kashewa a nan jihar in kaga irin aikace aikacen da suke yi. Amma malam, mutumin arewa zai samu mulki sai dai ya saci kuɗi ya kai ƙasar waje ya gina, amma ba ya gina ƙasarsa ba. Mutanen nan ko sun sata sai dai su gina a ƙasarsu, amma mu a sata a yi waje da shi. Wannan wani irin dabbanci ne irin mutanen mu na arewa, a ce mutum ya samu mulki ya saci billions of dollars, maimakon ya tsaya raya cikin al'ummarsa, a'a, waje zai yi da shi, ya fita da shi ƙasar waje ya amfani da shi domin ya more da shi da iyalansa. Allah da ya rufa asiri, Allah ya samu dace. Kuma malam, muna neman alfarma a yi kira ga malamai kuma a wayarwa mutane kai game da wannan zaɓen da ke zuwa. Wallahi malam, duk yadda za a yi, a yi duk abin da ya kamata don mutumin nan kada ya shiga. Da malam, mutumin nan ya shekara 8, to arewa kawai ta shafi, a manta da sunan arewa kawai. Dan yanzu kaga wannan new policy na harajin da aka fito da shi na mai ma, in zaka sai mai sai an cire 5%. Sannan kuma ɓangaren transaction na 2026 cikin tax policy din da aka yi amended, za duk transaction da kai a wata in yafi 5 million, Allah kaɗai sa abin da za a caje ka. To duka irin waɗannan abubuwan yana yi ne domin me? Ya raya ƙasarsa, wanda yake koda dan arewa ya ga mai shekaran 50 yana mulki ba su damu ba. Saboda me? Ya malam, in kaga irin ayyuka manya-manya da ake yi a nan jihar Lagos, kasuwannin mutane Inyamurai da Hausawa da duk wani babban gini, wani tsohon yanzu ta kai ta kawo tsohon gida ma in yana a nan Lagos, ko mutum ya rusa ya gyara, ko kuma a'a gwamnati ta zo ta rusa. Wallahi malam, al'amuran sai dai addu'a. Mutumin nan ba abin da yake kishin me. Mu muna jin takaici ne saboda mun samu dama ba mu yi amfani da dama ba, amma duk abin da ake so a ce kishi ne na al'ummarsa, babu abin da baya yi. Amma mu an yi abandoning, an tura wa mutane tashin hankali, rashin tsaro, kashe-kashe, rashin ilimi, babu asibiti, ba makaranta, babu komai. Amma wallahi nan malam, abin wuta ne malam, gaya maka za a saki wuta sai da yi 24 hour ma ba a ɗauke ta ba. To arewa fa babu, most especially abin da ya ƙunshi North West, abin da ya kama Niger, Zamfara, Sokoto, Kebbi. Wallahi malam, al'amarin sai da addu'a. Hatta hanyar da aka ce ya ba da daga Sokoto zuwa Badagry, har yanzu babu inda aka ce gashi an kaddamar da kilomita ko ɗaya. Amma coastal road din da yake malam, idan kaga irin dalolin da aka narka lokacin da na bi hanyar nan malam, malam ka ce ba ma Najeriya kike ba. Allah ya samu dace. Malam, yanzu ina mai tabbatar maka Abu Lolo wanda yake tsohon gwamnan jihar Niger, tun da ya shiga sanata, ina mai tabbatar maka in ba cikin garin Kwantagora babu wata local government wanda yake wakilta wanda zai ce yau gashi ya zo ya tsaya ko kuma ya shiga ko kuma hanya ta biyo da shi da zumman aiki ko kuma wani taimako ko kuma wani abu. Yanzu sai lokacin zaɓe yayi a sai babura, mashin mashin, keken ɗinki, keke napep da motoci motoci a raba mutane. Kamfen ma ba za su zo kamfen ba.
Kai tashi Adam. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai. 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 Inna lillahi.
Ana kaga wannan daga wannan in ka wuto Kwantagora ka kawo Makera ainihin zuwa tashan Hajiya, kaga wannan hanyar ce abin da ya zuwa Hammakwa. An faro hanyar amma irin tafiyar hawainiya aikin ke yi kwata kwata ba a je ko ina ba. To duk kwangilan hanyoyin an dawo da sunan kudu. Da ka zo Lagos ka san cewa suke da shugaban kasa, suke da mulki. Duk wata hanya wadda za a ce gashi nan suna ƙoƙari su yi sauri su gama, ko da ba sa kan mulki su sun tsira. Amma duk wata abin da aka ce maka arewa ce, babu wani maganin kwangila ko kuma wani abu ci gaba. Amma har yanzu muna nan muna bacci, malaman mu suna nan suna ta a'a sai muslim muslim, amma manufar a karya arewa, babu ci gaba.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, irin wannan zaluncin da 'yan siyasa suke wa talakawa.
Shine ke gurɓata tunanin matasa suke faɗawa miyagun hanyoyi, kuma shine abin da yake ƙara janyo taɓarɓarewar tarbiyya a tsakanin al'umma. Saboda idan aka ce babu shugabanci na gari, to fa 'yan ƙasa za su riƙa tasowa da gurɓataccen tunani. Yayin da suka shugabanninsu ba sa ta taso, ba sa jin kansu, to su ma a irin wannan yanayin za su taso na rashin tausayi da jin kai. Abin mamaki, abin takaici, duk irin waɗannan matsaloli da suke faruwa, har yanzu shugabannin Najeriya suna zukatan talakawa kamar da ya faɗa. Jira suke zaɓe zo su kaɗa musu ƙuri'a. Madalla da rubutun da daga wani yayi, ya ce abubuwan da suke faruwa na matsalolin tsaro a arewacin Najeriya ba wanda za a yi wa ya lamunci haka sai Bahaushe. Al'ummar arewacin Najeriya su ne suka mai da kansu kamar ba mutane ba. Ana musu mulkin kama karya, ana zaluntar su, amma har yanzu zukatan suna ɗamfare da waɗannan shugabanni, za su ci gaba da yi musu makauniyar biyayya. Ba ina kira ba ne da aiwa gwamnati tawaye, amma ina kira ne ga shugabanni da su ji tsoron Allah, su duba irin haƙurin talakawansu, su sauke nauyin amanar su. Sannan ina kira ga talakawa ɗin, kamar da kuke da haƙurin jure wahalhalu da haƙurin biyayya ga azzaluman shugabanni, me zai hana ku ɗauki gabaran yin haƙuri wajen tsayawa tsayin daka wajen kawo sauyi a ƙasarku, wajen sabunta ƙuri'unku da dangwala wanda ya dace? Ku kau da kai daga dukkan wani matsi da dukkan wani tsanani na rayuwa da za ku shiga. Kar ku ruɗu da abin da za a baku na taliya ko wasu 'yan kuɗaɗe ko wasu alƙawura na yaudara da za a yi muku yayin zaɓe. Duka ma ba wannan ba, koma ga tsarin Allah shine mafita. Mu yawaita addu'a akan Allah ya kawo mana tsarin da ya dace da addinin mu, shi kaɗai ne zai gyara yankin mu. Amma wannan tsarin da aka kawo mana babu abin da zai ƙara ƙasar mu sai matsaloli. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.